بد من الإشارة إلى أماكن الإشكال في أقوال علماء الثلاثة التي أوردها السيوطي والتي تقدم ذكرها. Jama'a, babu makawa daga yin nuni zuwa ga guraren rikici a cikin jumlolin da muka karanta jiya guda uku, waɗanda Siyuɗi ya kawo ya nasabta su ga waɗancan malamai da muka karanta. Wa min ahammi zalika, za mu taƙaita akan muhimman wuraren da ya kamata a nuna da yatsa saboda tambihi. Qaul Ibn Tin, faɗin malami na farko daga uku shine Ibn Tin, lamma kasura al-khilafu fi wujuhil qira'at, yayin da saɓani yawa a cikin fuskokin qira'o'i, fa'adda zalika ba'dahum ila takhdi'ati ba'd. Ina kawo shi mulakhasan, ba dole kawo shi kamar jiya da tsayin sa ba, tunda na je jawo zan cire iya buƙatar zance. Wannan ya bayu ga wasu suka kuskurantar da wasu. Fa nasakha tilka suhufa fi musafin wahidin murattiban liswarihi. Sai Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya kwafi waɗannan takaddu a cikin musafi guda ɗaya, yana mai tsara surorinsa. Wa in kana qad wusi'a qira'atuhu bi lugati ghayr Quraish raf'an lil harji wal mashaqqa, duk da cewa an wasa an yalwata karanta shi da lugogi ba lugar Quraishu ba, domin ɗauki kunci fiftida'il amri, a farkon lamarin musulunci. Fara'a an alhajata ila zalika qad intahat. Usman Ibn Affan radiyallahu anhu ya ga cewa buƙatuwa ga wannan haraji din, kuncin da aka ɗauke ta ƙare kenan, yanzu ba kunci. Faqtasara ala lugatin wahida, da haka yi isu da luga ɗaya, ita ce ruwa Quraish. An tuna wannan? To fihi minal iskalati ma sayati, akwai rigin tsimi a nan da yawa wanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Na iyayi na in gama da iya wannan ɗin a yau, na gaba zai yiwu ba. Zan takaita ko ɗaya mu warware, mu kuma bi mu warware har mu gama, mu tafi ta biyu, ta uku, sannan mu san me muke ciki game da mas'alar me aka gini ƙa'idar tartibin abin nan talakin surori da batun tawaturin nan da batun muwafaƙan nan, mu gane me a ciki. Awwalan, a aqulu yumkinu hasru amakin al-ishkali na hadha al-iradi fi ma ya'ti. Za mu iya ƙididdige su abin da zai zo kamar haka. Na ɗaya, kana ala ibn Tini alla yaghfala anna al-khilafa fi wujuh al-qira'ati lam yakun bid'an fi adil khalifati Usman. In za a ba wa matsala haƙƙinta, cewa saɓani ya faru a Azerbaijan zamanin Sayyidina Usman, to a gaskiyar magana kowannenmu ya sani, ko a iya abin da makaranta a wannan karatun namu, saɓanin nan ba wannan ne na farko ba. A zamanin Annabi aka fara saɓanin nan, amma yana nuna saɓanin faruwa a wannan lokaci, da haka mushkilar ta zama sabuwa, aka zo mata da sabon halli. Irin wannan baya burge ni, tunda saɓanin nan na biyu ne, an taɓa yin sa kafin wannan, ya kamata a faɗa. Wa inna ma ba da zalika al-khilaf wa bi ashadd anwa'ihi fi ahadin nabi. Saɓanin nan a zamanin Annabi aka fara shi, kuma da mafi tsananin nau'in saɓani, kamar da muka karanta, hatta kai ga wasu suna ga za su yi riddama, banda Annabi ya yi abin da ya kansu akan matsalar nan ce kuma. وقد تقدم من حديث عمر مع هشام بن حكيم. Mun karanta hadisin Sayyidina Umar da Sayyidina Hisham bin Hakim. Mun karanta hadisin Ubay ibn Ka'ab da mutane guda biyu da ya zo da su gun Annabi. Mun kuma jirin yadda Annabi ya warware matsalar. Wa yumkin an yudafa ilayhi ma, bari mu ƙara ma wasu matsalolin na saɓanin ƙira'a da aka zamanin Annabi. Wa iya waɗannan ne? A an yi da yawa, amma Ibn Tin ya ɗauke kai yana magana kawai saɓani ya faru kamar a baya ba ai ba.
To irin wannan shine abin da ke mai matsala, dan in dai magana bisa amana za a yi, a faɗi ta yadda take. Saɓani yau aka fara Azerbaijan, a ajiya aka fara a zamanin Annabi.
Wa fil qira'ati bil ahrufi sab'a, a cikin yin karatu da harufan nan bakwai da Annabi ke faɗa musa su kafirci ne, ya ce yaran imamani at-Tahawi wa Tabari wa ghayruhuma min ahli ilmi, limamai biyu da Tahawi da Tabari da waninsu daga ma'abota ilimi suna ganin annal qira'ata da haka fi awwal al-amr khassatan lid-darura, an shar'anta a yi ta ne a farkon lamari saboda larura. Cewa shi ya roƙi Allah ke ƙarya ne wannan, da imama ne sun yi masa rahama ce ya roƙa da mu'afaci da mafira, ƙarya ne. An yi kawai dan rusa Musa su kafirci ne, ƙarya ne. Kowa ya tafi ya karanta, ƙarya ne. In ji shi ce imama ne suke ganin haka. Na irin wannan matsala nake in shuru imama ne da Annabi ya ce imama ne da abin da suka ce sai imama ne da tashi hankali ya kura da ce fara ma kasuwar nasu wani kutawu wa ta'atu darura da mutane suka yawa, makarantu malamai suka yawa, larurar ta gushe. Duk a riwayoyin da kun yi maganar larura iri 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 ƙarya a rushe gaskiya da ita, kuma malamai su ta shari'a ta shari'a imama ne sun ce to ko dai imama ne suka yi ƙarya sunan ta ƙarya. A ina suka yi an maganar larura a maganar kira'a ba? Ga bayani makaranta shi za ta kora muku ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da su imama da kamar wata duk ɗaya ba inda suka rubuta maganar larura, sai abun rushewa suka ƙirƙira suka ce larura ce za a kai. Ina riwaya ba abin da ke riwaya aka san haka ne, amma an bar riwaya an bi imama ne. Irtafa'at darura kana qira'atan wahida ta zama ɗaya, wato ana nuna a nan wanda ya mai ta ɗaya shi ne ya daidai, wanda ya kasa ta bakwai can ya raba hankali a ƙyale shi. Imama ne aka suka ce da wasu su daga masu ilimi zancen ke ba wata wani abu da za ka iya kira nasi da za a kawo maka iyakar zancen ke. Ya ci gaba cewa abu sharha mushkil al-asar, ka duba mushkil al-asar na Imam Tahawi kenan daga imama ne, juz'i na 8 shafi na 108 zuwa 137, dan ka ga imama ne me suka ce. Ka duba jami'ul gani na ɗabar juz'i na 1 shafi na 8 zuwa na 34, ka ga me imama ne suka ce. Eh, ci kuma manzo Allah wasu lamma kitabi.
A gaida na gaba, imama ne sun ware wannan abu duk da ya faɗa a baya. Sai da Umar Fani ya zo gabansa yana Musa ɗaya a ciki, suka ruwato ya yi wannan abu da ta kai ga ƙarshe suna zuwa na korarsu, yana cewa su tashi su ba shi, yana mamata saukar mun akai saukar mun, suka ce larura ce, kuma yanzu larurar ta gushe kenan, wannan saukar wannan shaci faɗi ne. To ai yake shaci faɗin nan kowa ya sani. Ni wannan abu yana ban tsoro. Sun ɗaukar mufaja, wani mufaja yana kuma maimaita ta a juzu'i na 12 shafi na 440 da 77, yana cewa wa fi ma'ana wannan hadisi, gurin bayanin ma'anar wannan hadisi, jidalin fil qur'ani kufrun, wanda kira'o'in nan ake nufi. Sindi ya ce ka annal murada, ka anna da ka anna yake wa mai annabi, kamar manufarsa nau'an min al wani nau'i na musu yake musawa, yake korewa. Wa huwa al-muwaddi.